Wannan hanya da gwamna ya kawo hanyar da kowa, mu ɗin ma da 'ya'yanmu ke private ɗin, idan tafiya ta kai tafiya, wannan in tafi inganci cire su zami.
Saboda na biya ma yara na kuɗin makaranta, gaskiya ba a ƙara ba.
Takardu na textbooks na makarantu, ya kamata a ce idan ka gama amfani da shi, ƙaninka mai tasowa shi ma ya amfani da shi.
Hakika ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu iyaye na gari da ɓangaren makarantu na gari bai wuce su ga sun jajirce sun koyar da 'ya'ya ilimin addini da ilimin zamani. To wannan haka yake. To sai dai a sakamakon yadda gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaƙabawa makarantu masu zaman kansu wasu dokoki, musamman game da yadda wasu daga cikin makarantun ke yawaita ƙarawa ɗalibai kuɗin makaranta da kuma ɓangaren littattafai da ake siyarwa wayannan ɗalibai, da kuma yadda da dama daga cikin wayannan makarantu kan ƙirƙiri bukukuwa a yayin da wayannan ɗalibai ke canjin aji. Hakan ya sa gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaƙabawa da dama daga cikin wayannan makarantu masu zaman kansu wata doka, inda tuni wasu daga cikin al'umma suka yaba da wannan doka da gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaƙabawa wayannan makarantu masu zaman kansu.
Sunana Jamila Lawal. Dan mu aka yi, mu iyaye, barin ma mu mata. Saboda akwai gurin da zaka ga 'ya'yan ma yawo suke yi. Wasu nasu na karatu, wasu suna zuwan aike ka. Ni a gidana ina da yaran da suke zuwa makaranta, ina da ɗan shekara 14, ina da 'yan shekara 9, ina da 'yan shekara 8. Private suke zuwa. To mu kaga wannan abin da ya zo mu aka ma da muka kai 'ya'yanmu private. To don haka ina janyo kun hankalinsu, saboda duk makarantar da bata ɗauki dokan da gwamnati ta faɗa ba, to za ta saka wando kafa ɗaya da ita. Ni dai makarantar da yara na suke zuwa ba a yi ƙarin kuɗi ba. Kuma wannan doka da gwamnati ta sa, to kuma ta san in bata bi ba za ta samu matsala, za a iya kulle makarantanta.
Sunana Ladidi Hussein. A nawa ɓangaren gaskiya ya yi, saboda wani lokacin ba ka da kuɗin ma da za ka biya ma 'ya'ya kuɗin makaranta, kana tunani ya za a yi ka samo can haɗo can, amma da suka daƙile gaskiya abin ya mana daɗi. Fatanmu dai ya ɗaure, ya zamana yanda gwamnati ta kawo nata, su ma makarantun private ɗin su taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake su, su bar shi a haka.
A wannan satin da yara suka koma makaranta, ya kuka gani daidai lokacin da suka koma makaranta? Kun samu an ƙara kuɗin koko wayannan makarantu sun yi baris da wannan dokoki da gwamnatin jihar Kaduna ta sa?
To gaskiya dai domin Allah yau na je na biya ma yara na kuɗin makaranta, gaskiya ba a ƙara ba.
Nan da alamun za su yi biyayya ga wannan doka na gwamnatin jihar Kaduna.
Insha Allah muna fatan haka.
Sunana Alhaji Maiwada Civilian. Wannan doka da gwamnati ta sa gaskiya mun ji daɗin shi. Saboda yawanci yanzu kuɗin makaranta yanzu ba kuɗi ne kowa ke da shi a hannun shi ba. To kuɗin makaranta kuma wannan time ɗin ka ji an ƙara, wannan makarantan ka ji bambancin kuɗin makaranta da wannan da wannan ba kuɗi ɗaya ba ne. To kaga ya kamata a ce ko da za a ba tafi da abin ya zamana cewa duk wasu makarantu na private masu zaman kansu, kuɗin da ake biyan school fees a wannan, shi ma wannan ya kamata a dinga biyan school fees haka.
Kana nufin ya zamanto gaba ɗaya makarantu ya zamanto bai ɗaya kenan.
equal, Bai ɗaya kenan kuɗin school fees. Kar na wannan ya fi wannan, kar na wannan ya fi wannan. Sannan kuma bayan biyan kuɗin makaranta kuma, sannan kuma na ji daɗin gwamnati da ta kawo maganan cewa kamar takardu na textbooks na makarantu, ya kamata a ce idan ka gama amfani da shi, ƙaninka mai tasowa shi ma ya yi amfani da shi. To sai ya zama na cewa abin ya zama kasuwanci. Idan yanzu yaro ya gama primary 2, to wanda zai zo na primary 1 in zai zo 2, ba irin takaddun da na primary 2 ɗin ya bari zai yi amfani da shi ba. Sai an samu bambancin takardu textbook. Duk haka ake tafiyar da abin yanzu a makarantun masu zaman kansu. Gwamnati ne ta kawo nata dokan. To amma ina roƙon gwamnati kuma idan ta duba Wa'annan makarantun masu zaman kansu, idan ta gama saita su, ina roƙon gwamnati ta duba kuma makarantu na gwamnati. Kaga da mu makarantun gwamnati muka yi, ba makarantun private muka yi ba. Lokacin da muka yi makarantunmu ba ma private school, LEA muka yi, Local Government Education Authority shi muka yi. Yanzu iliminmu, wanda ya gama aji shida ya fi ɗan jami'a ilimi yanzu a makarantar gwamnati. To ya kamata gwamnati idan ta saita makarantu masu zaman kansu, zo ta saita kuma ta duba makarantun gwamnatin, ita ma ta saita makarantun gwamnatin.
Sunana Khadija Hussein Bello. Muna fama da na ci ne ko kuma muna fama da ƙarin kuɗin makaranta da aka yi? Gaskiya ba abin da zan ce wa gwamnati sai Allah ya saka da alkhairi. Duk da dai komai yanzu ya canza, amma bana tunanin an ɗauko wata hanya da za ta durƙusar da su, saboda me da yaransa a ciki fa, da kuma yaran ƙanana mutane da ba su da hali. To alhamdulillah, duk da dai gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin badakalan da ake yi a cikin makaranta, so ta yi ƙoƙari ta daƙile wannan hanya. Shawaran da nake so na ba wa gwamnati shine ta yi ƙoƙari ta inganta makaranta da kayayyakin aiki, saboda zaka je wani makarantar babu kujeru, cikin lab zaka je kaga babu komai, babu kayan practical, so library shi ma babu takardu, yara suna zama a ƙasa, so babu ingantattun malamai, su ma duka babu su. So dan Allah roƙonmu ga gwamnati shine ta inganta makarantu, saboda makaranta idan babu malami babu karatu, because idan da malamai su za su koya ma yara har nan gaba su zama wani abu.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Daga wannan rahoto akan wato doka da gwamnatin jihar Kaduna ta sa wa wasu daga cikin makarantu masu zaman kansu.